Bismillahirrahmanirrahim. Wata Kishiyar, kashi na 59. Asma'u kuwa sati ɗaya tsakanin Yusuf ya gaya mata, ya sanar mini da cewa a kowane lokaci yana iya dawowa, sannan kafin lokacin yana so a je a duba gida, duk da har sannan ban riga da na zaɓi kayan da ya dace da ya ce shi zai siya ba. Ina jira zan je Gombe na zauna da ƴan uwana na ji shawararsu akan na bar shi ya siya ɗin ko kuma mu siya mu da kanmu. Da ya matsa min akan zancen aje aka gida, Anti Ladi na kira na gaya mata, suka haɗu ita da Junaidiya da Anti Nasiba, Yaya Abubakar sai Zuhura suka je ganin gidan na Bauchi. Kuma daga Gombe su Yaya Fati suka tafi suka haɗe da Hajiya Alawiya ƙirjin biki suka gano gidan. Wayyo Allah, ranar kam na sha surutu har na gode wa Allah na santin gidan da suka ringa yi. Ga videos da suka ɗauko suka ringa tura wa dangi. A bakin sa Anti Ladi nake jin gida ɗaya za mu zauna tare da matarsa a Abuja, dan na Bauchi kowa da gidanta na sani. Amma a Abuja ɓangaren kowacce daban-daban. A cewar su ma tazarar da ke tsakani ta isa a gina wani gidan a gurin filin wasanni ne daban-daban. Ga garden da swimming pool ya wanda yayi a tsakiyar a ɓangaren kowace mace. Wannan zuwa ganin gidan da aka yi ya taso da guguwar zancen tariya, kuma dan daman sun ce duk ido kawai suka saka min yadda ka san auren budurwa, haka ƴan uwana suka hau shirye-shirye. Yusuf ya kafe akan zuba min kaya a gidansa na Abuja kamar yadda ya riga da ya saka wa Inta, haka kuwa aka yi. Kamfani suka je suka tsara wa ƴan uwana, suka shirya min na Bauchi, dan kwandala ta bata shiga ciki ba. Gudunmawarsu suka haɗa da ta abokanan arziki suka min kaya na ƴar gata. Har kuka sai da na yi da na ga bidiyon gidan, ban san da me zan saka musu ba irin ƙaunar da suka nuna mini, sai dai mu yi addu'ar Allah ya ci gaba da haɗa kanmu har mutuwa. Da gaske dai Yusuf ya ƙi dawowa Najeriya har aka tsayar da ranar tariyar tawa sati 2 masu zuwa, ya kuma ƙi bari mu yi magana balle na tuntuɓe shi na ji makomar aiki na, ko kuma dai an zuba kaya ne kawai a Bauchi da Abuja saboda idan zuwa ya kama mu. Ranar Juma'a da ya rage saura sati ɗaya tariya ta, kuma a ranar nake son ɗaukar hutu tunda za mu tafi Gombe gaba ɗaya zuwa Litinin, dan yara sun yi hutu, Aliyu ne kawai za mu bari saboda zai rubuta JAMB. Bayan da na karɓi takardar hutuna da suka bani har wata 3, aka sake ƙara mini da wata takardar da ban san ko ta mecece ba. Da wuri na yi sallama da abokanan aiki na, na kama hanyar gida. Dan ina so na tsaya na ba da wasu kaya a tasha da za a yi min gaba da su. Sai yamma na shiga gida, ina cin abinci muna waya da Yusuf. Ni yanzu na haƙura da tambayar sa yaushe zai dawo ma, tunda abin nasa ya zama wulaƙanci. Zancen hutun da aka bani da ya min ɗazu yasa takardar da aka bani ta faɗo mini a rai. Farida na ce ta ɗauko min su a jakata, ina dubawa na zaro ido ganin takardar transfer ce zuwa headquarter mu ta Lagos har da ƙarin girma. "Yusuf, kai ne ko?" Na faɗa kamar zan yi kuka. "Oh, ni dai na ga ta kaina, me kuma na yi Asmi? Duka wani laifin aka ce miki na yi, kowane laifi sai ki ce ni ne?" Ya faɗa. "Transfer aka min zuwa Abuja, na san wallahi kai ne, bayan ba haka muka yi da kai ba. Kai kace zaka bar ni na zauna a Lagos. Ni babu ruwana, su suka ce miki da saka hannuna a ciki? Kila sun duba miki ne inda mijinki yake, amma ni babu ruwana a ciki," ya faɗa yana yar dariya. Gaskiya na ji raina ya ɓaci, yanzu kenan da gaske zan bar yarana da tafi wata rayuwa daban ba tare da su ba? Me yasa tun farko yayi min ƙarya ya ce zai bar ni na zauna tare da su? "Kin yi shiru Asmi, da gaske nake miki, ban da saka hannu, amma idan kina so na je na nemi alfarma idan zai yiwu su barki a inda kike, amma ba kya ganin hakan da suka yi kamar ya fi hankali? Kin san hankali na zai rabu da yawa, ina Abuja, Inti tana US, ke kina Lagos, ba ni da hutu kullum, ku tausaya mini mana," ya faɗa kamar zai yi kuka. Shikenan, bari na ci abinci ma yi magana, na faɗa na kashe wayar. Gwaggo na kira, tana ɗagawa na saka mata kuka ina cewa, "Gwaggo, kin gani ya saka an yi min transfer zuwa Abuja bayan shi ya mini alƙawarin zai bar ni a Lagos. Yanzu kuma ya zo ya canza, gaskiya ni ba zan yarda ba, ku kira shi ku yi masa magana." "Wallahi wallahi wallahi sau uku kenan Asma'u kika sake kira na akan wannan shirman da rashin hankalin naki, sai na ci ubanki, kin ji na gaya miki. Ke sai an fara miki zaton kin yi hankali sai ki kwanto wani sabon ɗiban albarkan naki ko? To dan ubanki idan ya ce ki zauna ke dan ubanki idan ya ce ki zauna ma sai ki zauna. Me zaki yi? Ashe baki cire Bashir da karanki ba? To shikenan, ki je ki ci gaba ke da Allah. Ki yi wa kanki sanadin da zaki mutu a banza, ki tafi wuta da auren wani akan ki, zuciyarki tana ga wani shashasha da bata san darajar kanta ba, wawuya kawai," Gwaggo ta faɗa cikin ɓacin rai. "Ni ba haka nake nufi ba, ni ira ruwana da wani Bashir, kawai saboda yarana nake so na zauna a nan ɗin." "Sai kin ci ubanki da ke da yaran Asma'u idan baki rufe mini baki ba. Ai dama na faɗa wa ƙaramin wannan lamban da kika yi musu saka ido su saka ido. Na tabbatar in dai ke ɗin da na sani ce sai kin nuna halinki. To bari ki ji. Ni na kira Yusuf na gaya masa ya sa ki bar aikin.
Ni zan kira Yusuf na gaya masa ya sa ki bar aikin ma gaba ɗaya, amma ya ce a'a, za dai a yi miki canjin gurin aiki, din da ko riga da kun yi yarjejeniya za ki zauna a inda kike. Na ga alamar so kike ki mayar da shi kamar ɗan da kika haifa, sai yadda kika ce za a yi ko? To ni ba zan saka ido ina kallo kina iskancin da kika ga dama ba. Ko ki tattara ki bi mijinki ko ki bar aikin gaba ɗaya. Kuma na rantse da Allah babu ɗan da zaki ɗauka ki riƙe. Ita kanta Faridar da nace an fasa baki ita, haɗa su da Amna za su yi su koma gurin ƙarami. Dan ubanki ki je ki yi zaman aure, idan kin ga dama ki yi abin da kika ga dama. Ni kuma hakan zan tabbatar miki da shirin da nake miki, ba wai dan ba zan iya ba ne ba ko kuma kin fi ƙarfi na, ni ma na iya maganin kowane ɗan banzan yaro, Gwaggo ta faɗa cikin matuƙar faɗa da hargagin da ban taɓa jinta tana da shi ba. Bata bar ni ma na sake magana ba ta kashe wayar ta. Wannan abin ya sake ɗugun zuma mini hankali. Wayar Yusuf na sake kira, yana ɗagawa na fara magana cikin kuka ina cewa, Yusuf, me yasa mun yi alƙawari zaka saba sannan ka je ka haɗa ni da mahaifiyata? Tun farko ai ba ni na roƙa ba. Kai da kanka kace zaka bar ni na zauna kusa da yarana. Sai yanzu kuma da kaga na riga da na zo hannunka sannan zaka canza magana, me yasa? A da ke fara magana yana cewa, kina ji Asmi, bana so ki jawo abin da zai samu fara samun saɓani tun daga yanzu. Ko ma me nace miki a da, yanzu Gwaggo ta tayar da wannan hukuncin. Ita ta yi hukuncin nata, don haka idan bai yi miki ba kina iya zuwa ki gaya mata, ni kuma duk abin da ta ce da shi zan yi amfani. Ki duba na tura miki sako saboda hidimar biki. Idan ba zai isa ba sai ki gaya mini. Bana so, me zan yi da kuɗinka? Kuma ni babu inda zan je. In dai kana son auren mu sai dai ka bar ni a Lagos, idan ba haka ba kowa ya kama gabansa. Na bashi amsa. Tunda ke kike aure na dole na biyo ki ai. Kuɗi kuma ki zubar idan ba kya so, wannan ba matsala ta bace, ya faɗa tare da jan tsaki ya kashe wayarsa. Lallai ma wannan mutumin tun daga yanzu ashe dama duk kwantar da kan da yake min na ƙarya ne, yanzu ne ya fara fito mini da halinsa na ainihi kenan. Shikenan, za mu gani. A dole ba dan na zo ba muka tafi Gombe ranar Lahadi. Na ma dai nama na kaɗai ya rage su tare su cinye, dan tuni Gwaggo ta gama yayata musu. Na rasa yaushe ta koyi wannan halin, ita kuma duk abin da na yi sai ta faɗa musu bayan ta san dama ƙiris suke jira da ni. Har ranar Laraba babu abin da na yi da ya shafi lalle ko kitso, duk da har walima muka shirya yi ranar Alhamis. Tun ranar Juma'a za a kai ni can Bauchi, amma da mai lallen ma ta zo korar ta na yi. Ina ta bakin rai, ga shigo gan tun ran Juma'an nan bai sake kira na ba, kuma ya dawo na ji labari a bakin Jafar. Ina kwance a ɗakin Hajiya Babba, Sumayya babbar yarar Alawiya ta shigo tana ce mini, "Mami, wai ki je kin yi bako a waje." Wani bako kuma? Kin san shi ne? Na tambaye ta ina tashi zaune. Sai ta ce mini, "Eh, baba ne." Baba? Na faɗa ta sigar tambaya. Baba na gidansu Baba Naziru ba, ta bani amsa. Ikon Allah, me baba ya zo yi gidan mu a daren nan kuma? Na tambayi kaina. Hijabi na saka har ƙasa na fito. A can falon baki na tarar da su. Baban Bashir ya sha uban bakin gilashi, sai Yusuf, kowannen su ya kama waya yana dannawa. Baba yana bin su da kallo. Da sallama na shiga, suka dago a tare suka zuba mini ido. Ina kallon yadda Yusuf ya wani harare ni, ban daga ba kuwa ni ma ban daga masa kafa ba kuwa, ni ma na maka masa tawa hararar. Sai ya murmushi ya sunkuyar da kai cikin girmamawa. Na gaida baban na yi shiru. Sai kuma kamar amin dole na haɗa su biyun na ce, "Ina wunin ku?" Babu wanda ya amsa mini. A raina na ce magani na ma kenan ai. Asma'u, sai gashi mun haɗu da ango kuma muna Asma'u, gashi mun haɗu da ango kuma muna zuwa muka tarar da shi, shi ma daman kuma zuwan nawa da niyyar ki kira mini shi a waya na roƙi alfarma, sai gashi kuma mun haɗu, baba ya faɗa cikin sakin fuska ya ci gaba da cewa, "Masha Allah, Allah ya sada ku da dukkanin alkhairin da yake tare da junanku, ya tsare ku daga dukkan wani sharri." Ba tare da ɓata lokaci ba, abin da ya kawo mu, Bashir ne ya ce na roƙe shi yana so ya sake baki haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya. Sannan mu nemi alfarma akan takunkumin da mai gida ya saka masa ko dan albarkacin 'ya'ya. Ni babu wani abin da ya yi min, ai kuma yayi min na gaya masa ai na yafe masa tuntuni. Idan dan wannan ne ma da bai taso ka a daren nan ba ai, na faɗa kaina a ƙasa. Kina faɗa ne kawai Ma'u, amma na san na yi miki laifi kuma hankali na ne ya kasa kwanciya. Ina so na ji da kunne na kin furta kin yafe mini ko zan samu natsuwar zuciyata, Bashir ya faɗa yana komawa daga kujera. Yana zamowa daga kujera kamar zai durƙusa. Sai da na kalli Yusuf da fuskarsa ta gama bayyana kishin da yake cin sa kafin na ce, "Na yafe maka baban Ali, ni ma ka yafe mini, baki min komai ba," Ma'u ya faɗa da sauri. Shikenan, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Sannan dan Allah ga amanar yara na nan. Ka kula da su, ka san bani da sama da su a rayuwata, na faɗa kamar zan yi kuka. Kafin yayi magana Yusuf yayi saurin cewa, "Babu, wace alfarma kace zaka tambaye ni ne?" Baba yayi murmushi tare da cewa, "Yaro, saboda Bashir ya gaya mini ka yanke duk wata alaka da ke tsakaninsa da Asma'u, ko da gaisuwa baka yarda da ita ba. Shine nace zan roki alfarmar yaran lokaci zuwa lokaci su ringa zuwa gurin mahaifiyarsu idan har ka amince." Sai da ya shafa kansa kafin ya ce, "Ai wannan baba daman dole ne, idan ma Zai yarda ya ba mu yaran mu sai mu riƙe, babu komai, ai ɗa na kowa ne. Ba zan iya ba, na dai yarda da duk hutu za su ringa zuwa gurin ta, Bashir ya faɗa yana kallo na. Wannan al'amari da ya faru gaba ɗayan mu ya isa ya zamar mana izina, kuma mu ƙara tsorata da lamarin Ubangiji. A duk sanda Allah ya azurta ka da samun abu, kai ƙoƙari ka riƙe shi da kyau, saboda ba lallai idan ya kubce maka ka sake mayar da irinsa ba. Ina miki fatan alkhairi Asma'u, tabbas na yi baƙin cikin rasa nagartacciyar surika irin ki a cikin ahalina. Ina fatan kuma hakan ba zai sa ki yanke zumunci da ni ba ko dan arzikin abin da Allah ya riga da ya haɗa, baba ya faɗa. Sai kawai na ji hawaye yana neman ya zubo min da maganar da yayi ta idan Allah ya baka abu, duk da na san da Bashir yake, amma sai na ji kamar ni yake wa gugar zana akan matsayin da nake kai da Yusuf a yanzu. Da ƙyar na buɗe baki na ce, insha Allahu baba, ai kai ubana ne, babu yadda za a yi na ce na yanke alaka da kai. Nagode ƙwarai da irin ƙaunar da ka nuna mini, nagode. Allah ya yi muku albarka gaba ɗaya. Yaro kai dai ina taya ka murna, Allah kuma ya baka ikon riƙe ta da amana, amin. Yana gama faɗar haka ya shiga ƙoƙarin tura kekensa, sai Bashir ya miƙe ina kallon sa ya ɗauke ƙwalla daga idanuwansa kafin ya mayar da baƙin gilashin da ya kwamo, ya zura hannu a aljihu ya zaro wata envelope ya ajiye ta a gabana yana cewa, ina miki fatan alkhairi. Ya tura baban suka fice. Miƙewa na yi tsaye, ban yawo ne ba sai na ji an yi sama da ni. Ka sauke ni Yusuf, na faɗa a tsorace dan a bazata abin ya zo mini. Na ƙi na sauke ki sai kin daina fushi da ni, ya faɗa yana min cakulkuli. Duk yanda na so na daure na kasa, haka na shiga ƙyalƙyala dariya kamar wata sabon kamu. Kuma na tabbatar su Bashir sun jiyo ni dan ba su yi nisa ba, kuma dare ne ko ina yayi shiru. Wash Allah na, matar nan fa nauyi ne da ke faɗa bayan da ya dire ni akan kafafuwana. Baki na tura gaba ina hararar sa, ya miƙo hannu kamar zai tsokane mini ido, ina ja da baya ya biyo ni muka faɗa kan kujera. Ina ƙasa yana sama na, sai ji ne kawai ya kama bakina ya shiga wani irin kiss da ni. Da ƙyar na iya ƙwatar kaina na rarrumi hijabi na da tuni Yusuf ya yi fatali da shi. Ban jira komai ba ranta a na kare dan na ga alamar tabbas in na ƙara ko sakan ɗaya za a tafka abin kunya a gidan jama'a. Yusuf kuwa dafa kansa yayi ya bi ni da har gitsatsin idanuwan nasa da suka canza kala har na fice daga ɗakin, kafin ya janyo robar ruwan da aka kawo musu ya balle ɗaya ya kwankwada. Bai ji daidai ba ya sake ɗaukar wani ya shanye ya cilli da robar har sannan ya ji wani bala'in son kasancewa tare da ni yana ƙara taso masa. Wayarsa ya zaro daga aljihu ya shiga kiran layi na, ya ji ƙarar wayar nan ƙasa kusa da ƙafarsa sai ya ɗauko ta. Envelope ɗin da Bashir ya bani ya gani a gurin ya haɗa duka, sai da ya samu ya daidaita natsuwarsa kafin ya kama hanya yana sunkuyar da kai dan kar ma ya haɗa ido da kowa. Allah ya taimake shi har ya fice bai ga idon kunya ba. Bayan da ya bada baya ga masu gadin wayar da envelope ɗin ya ce su kai mata. Daren ranar da ciwon mara na kwana saboda yadda Yusuf ya maida ni. Ga kuma tsimin da na ringa sha washe gari tun asuba na tacciyar mai lallan da Alawiya ta ɗauko min tun daga Kano ta saka ni a gaba da naci dole na zauna maka fara. Ta zana mana haɗaɗɗen jan lalle na ƙasa da ƙasa dan ban sa salatif ba. Tana gamawa kamar aljana ta hau zana mini kitso, ko wahalar kitsa doguwar jelar gashi na bata ji ba. Kuma ta ɗebe shi ƙananu, ni kaina da nake gani a madubi sai da ya burge ni. Kusan awa 2 lallen yayi ya kama sosai kafin aka cire, sai mita nake dan gaba ɗaya jina nake gaba ɗaya na gaji da zaman. Sai da muka gama kitson tsaf muka yi sallar azahar ta ɗora mini da baƙar fulawa, sai ga Ma'u ta fito kamar wata fure. Gyaran da fata ta samu da hutu ga kitso da lalle suka sake fito da yarinta ta, babu yadda za a nuna maka zaratan yara na ka yarda ni na haife su. A ƙaryar mai lallen ma cewa ta yi ta zata ban taɓa aure ba. Ta ringa rantsuwar ƙarya ne da aka ce Jafar ɗana ne, wai dan ma bata ga Aliyu da ya gama zangamewa ba. Kafin la'asar gidanmu ya ɗinke da jama'ar da ban san sanda aka gayyato su ba. Da gaske dai yinin biki suka shirya har da masu kiɗan ƙwarya, haka na sha kwalliya da wani arnan leshi cikin ɗinkunan da na yi. Aljannar mai lallen da kitson komai ta iya, ta yi mini make up mai kyau, muka sha shagali abinka da hidimar mata zalla. Kowa ta yi rawa ta gyagije, an zuba galan galan. Masu kiɗan ƙwarya kuwa sun kwashi kuɗi don ganin dangin Yusuf muka yi daga sama, ƙannensa da yayyensa mata. Mata ƴan uwansa har da matar gwamnan Bauchi da ta Gombe suka haɗu, kusan mota 10 suka zo. Aka haɗu aka yi ta harkar arziki da za su tafi ban san daga ina Alawiya ta ringa fito da kayayyaki tana loda musu su a mota ba. Harka dai aka yi ta girma da arziki. Sai godiya suke. Haka na rungume Alawiya dan ta fitar da ni kunya, ta kuma siya mini kima a idan dangin mijina. Ni ko me zan saka wa wannan yar uba tawa mai tsananin ƙaunata? Da a ce kowane ƴan uwa haka suke riƙe zumunci ba tare da saka bambancin uwa a tsakani ba irin na gidanmu, da duniya ta zauna lafiya. Masu saurare, duka duka nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.